Wannan ita ce aƙidata wadda nake bautar Allah a kanta, wadda nake fatar in rayu a duniya a kanta, in mutu a kanta, in ansa tambayar kabari a kanta, in kuma tashi a kanta. Domin ita ce aƙidar Ahlus sunna, aƙidar gaskiya. In ba ku manta ba, makon da ya gabata mun gabatar da tambaya mu san aƙidar mu, inda muka ta tambayoyi daban-daban: me aƙidar ka akan kaza, me aƙidar ka akan kaza. To a yau ansa ta zo akan tambayoyin da suka gabata. Ni aƙidata da nake kudurcewa ita ce aƙidar Ahlus sunna. Ina kudurce cewa Allah madaukakin sarki shine mahalicci, mamallaki, mai tafiyar da al'amarin halitta. Shi kadai ne abin bauta na gaskiya. Yana da kyawawan sunaye da madaukakan sifofi waɗanda ba su kama da na halittunsa. Wannan ita ce aqida ta game da Allah. Ina bin tafarkin magabata akan wannan aqida. Ina da aqidar cewa Allah yana magana kuma yana jiyar da wanda ya ga dama maganarsa. Kuma Alkur'ani ɗaya ne daga cikin maganganun Allah. Allah yana magana a lokacin da yake nufi, kamar yadda yake nufi, da wanda yake nufi. Ina da aqidar cewa gobe alkiyama muminai za su ga ubangijinsu da idanunsu. Ina da kuma aqidar imani da kaddara, alkhairi ko sharri. Allah ya kaddara komai, mai kyau da mara kyau. Ba abin da zai faru a duniya sai da nufin Allah. Ina da aqidar cewa imani zance ne da aikin gabbai da kudirin zuciya. Ina da kuma aqidar cewa duk abin da manzon Allah ya ba da labarinsa gaskiya ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu dukkanin su gaskiya ne, kuma ina da aqidar imani da su da yadda da su. Ina karɓar su, ina kira zuwa gare su, ina kuma aiki da su, ina kira zuwa ga aiki da su. Misalin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji, cewa daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Qudus an yi tafiya da shi, daga can kuma an yi Isra'i da shi, ya je dukkanin sammai, ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ya isa a wajen Allah. Ina da aqidar wannan. A lokacin ne ma Allah ya farlanta mai salloli. Ina da kuma aqidar cewa Allah madaukakin sarki ya taba aiko ma Annabi Musa da mala'ikan mutuwa cikin kamata mutum. Mala'ikan mutuwa ya zo, Annabi Musa bai cikin gida, a cikin kamata mutane domin ya karɓi ran Annabi Musa. Sai ga Annabi Musa ya dawo, sai ya ce shi mala'ikan mutuwa ne, Allah ya aiko shi domin ya karɓi ran shi. Ashe jarabawa ce Allah ke masa. Kawai sai ya fusata, sai ya mari mala'ikan mutuwa har sai da idansa ɗaya faɗi. Ya koma wajen Allah, ya ce ya Allah, ka tura ni wajen wani mutum wanda baya son mutuwa. Yace ko ma ka ce mashi ya aza hannun shi bayan sa, adadin gashin da hannunsa ya rufe shine adadin shekarun da zai yi a duniya. Sai ce bayan wannan sai me? Ce sai mutuwa. Yace yanzu nake so. To a lokacin ne ya gano mala'ikan mutuwa ne. Wannan mari da ya masa ya shafi surar shi mala'ikan ne, ba haƙiƙanin halittarsa ba. Ina imani da cewa wannan gaskiya ne. Ina kuma imani, ina da aƙidar cewa alamomin tashin alƙiyama duka gaskiya ne, ƙananan su da manyan su, kamar kullowar rana daga mafaɗarta. Ina da aƙidar gaskiya ne. Ina da aƙidar saukar Annabi Isa gaskiya ne. Ina da aƙidar bayyanar Ya'juju da Ma'juju gaskiya ne. Ina da aƙidar Dujal gaskiya ne. Ina da aƙidar duk alamomin tashin alƙiyama manya da za su bayyana kafin tashin alƙiyama. Ina da kuma imani da ƙananan alamun tashin alƙiyama. Ina da kuma imani, ina da aƙidar cewa azabar kabari da ni'imar kabari gaskiya ce. Kafiri za a azabta da shi a cikin kabari, mumini za a ni'imta da shi a cikin kabari. Ina da kuma aƙidar cewa lalle Allah zai tada mutane gaba ɗaya, zai haɗa su wuri guda da mai musu hisabi. Da haka nake da aƙidar cewa hisabi gaskiya ne, mizanin auna ayyuka gaskiya ne, za a auna ayyukan mutane, za a auna su su kansu, za a kuma auna littattafan da aka rubuta ayyukansu. Ina da aƙidar cewa za a raba littattafai gobe alkiyama, wasu su karɓa hannun dama, wasu su karɓa hannun hagu. Ina da imani, ina da aƙidar cewa tafkin manzan Allah gaskiya ne, siradi wanda mutane za su wuce a saman shi gaskiya ne. Ina da aƙidar cewa ceto gaskiya ne, lalle za a yi ceto gobe kiyama. Annabi zai yi, annabawa za su yi, mu'mine za su yi, a ƙarshe Allah zai yi ceto. Ina da aƙidar cewa aljanna gaskiya ce, tana nan yanzu, tun kafin yanzu Allah ya tanade ta don masu imani. Ina da aƙidar cewa ta gaskiya ce, Allah ya tanade ta domin kafirai, tana nan har yanzu. Ina da aƙidar kowa zai mutu, ba wanda zai wanzu sai Allah, har mala'ikan mutuwa sai ya mutu, domin a ƙarshe Allah zai umarce shi da ya mutu tsakanin aljanna da wuta, da haka ba wanda ba zai mutu ba, kamar yadda Allah ya faɗi. Ina da aƙidar cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa ne, shine ma'abuci tutar yabo, shine ma'abuci maqamul mahmud, matsayi abun yabo. Kuma ina da aƙidar cewa sahabban Annabi dukkan su amintattu ne. Ina da aƙidar cewa sahabban manzon Allah dukkan su amintattu ne, managarta ne, adilai ne, ‘yan aljanna ne, sun fi kowa falala. Allah bai taɓa mutane a duniya ba A tarihin duniya kam masu kadari da daraja da falala da kima irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ka cire annabawa da manzanni babu kamar su. Wanda yafi kowa falala a cikin su shine Abubakar Siddiq, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, Allah ya kara masa yadda. Ina kuma shaidar da aljanna ga mutum 10 da manzo Allah ya ce yan aljanna ne. Ya ce Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Aliyu dan aljanna ne, Talha dan aljanna ne, Zubair dan aljanna ne, Sa'ad dan aljanna ne, Sa'id dan aljanna ne, Abu Ubaida dan aljanna ne. To ina shaidar wa'annan mutum 10 dukkanin su yan aljanna ne. Ina kuma shaidar da tabbatar da shiga aljanna ga duk mutumin da manzo Allah ya tabbatar masa shiga aljanna. Ba ni yanke ma wani mutum guda in ce dan aljanna ne ko dan wuta ne, sai idan Allah ne ko manzon Allah ya tabbatar da aljanna su ko wutar su. Ina da aqidar cewa ba a kafirta duk wanda ke sallah dan wani zunubi da yayi, dan shan giya ko yin zina ko yin luwaɗi ko yin sata da dukkanin ne manya-manyan kaba'irorin zunubai. Ina da aƙida cewa ba a kafirta shi. Zunubi bai sa musulmi ya kafirta sai idan ya halatta shi. Kuma ina ganin, ina kuma imani, ina da aƙidar cewa yin aikin hajji da jihadi ina gudana ne a ƙarƙashin shugabanci. Shugaba ko wani iri ne, na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, a yi masa biyayya wajen aikin hajji, a bi shi, a bi tsarin shi, a yi tare da shi. Haka wajen jihadi a bi shi, a yi jihadi. Ban yarda da jihadin ƙungiyoyi ba, a samu wata ƙungiya ta ware da ya kira zuwa ga jihadi, ban yarda da wannan ba. Ina da aqida cewa jihadi bai kasancewa sai ƙarƙashin jagorancin shugabanni musulmi. Ina da kuma imani, ina da aqidar jibinta sahabban manzon Allah dukkaninsu da alayansa dukkaninsu, ina son su, ina ƙaunar su, ina neman musu gafara, ina yarda da su, ba na magana batanci game da su. Ina da kuma aqidar cewa duk wanda ya zagi sahabban annabi kafiri ne, ban shakka akan wannan. Ina da aqidar duk wanda ya zagi sahabban annabi kafiri ne. Ina da aqidar ba a raba Qur'ani da sunna. Bai yiwuwa a ce ga wani musulmi ya zama dan Qur'ani zalla. Ina da aqida hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dole a haɗa Qur'ani da hadisi, domin haka Allah ya haɗa su a cikin Alqur'ani, ba a warewa tsakanin su. Ina da aqidar cewa matan manzon Allah dukkanin su wanda ya aura a nan duniya su ne ko matansa a cikin aljanna. Ina da aqidar duk wanda ya ma Aisha uwar mu'mine kazafi, ya jefe ta da abin da Allah ya barrantar da ita, ina da aqida wannan mutum kafiri ne, zindiki ne. Ina da aqidar cewa Muawiya ibn Abi Sufyan kawun mu'mine ne, sarki ne daga cikin sarakunan musulmi managarta. Ina da aqidar cewa shugabanni ana masa nasiha ne a ɓoye, a asirce, a keɓance. Ba a fallasa shugabanni akan mimbari, ba a fallasa su a cikin social media, ba a masu kuma nasiha a bayyane. Ina ganin wajibi ne. Ina da kuma aqidar cewa shugabanni dole a yi masu da'a, a yi masu biyayya cikin abin da bai saba ma Allah da manzon Allah. Jama'a, wannan ita ce aqida ta wanda nake kira zuwa gare ta, nake kuma kiran ku ku kudurce ta. A duk lokacin da aka ce maka menene aqidar ka, faɗi irin waɗannan abubuwa da wasu abubuwan da ban faɗa ba, waɗanda suna cikin littattafan aqida na Ahlus sunna. Allah ka rayar da mu akan aqidar Ahlus sunna. Allah ka karɓi rayuwar mu akan aqidar Ahlus sunna. Allah ka ba mu ikon karɓar tambaya akan aqidar Ahlus sunna a cikin kabari. Allah ka tada mu muna masu imani da aqidar Ahlus sunna. Allah, mun yi imani da dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.